Ina za mu shiga? A ina za mu fara?
Cikin dare sojoji da ke jaji suka addabi mutanenmu.
Sai na ji bindiga kpakpakpakpakpakpakpa.
Dole na tashi da safen nan, na kira shugaban ƙasar Najeriya, na kira National Security Advisor, na kira Christopher Musa, shugaban sojoji.
Na ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Na ce ba zai yi a kori mutane na ba.
A ci gaba da kawo muku wannan rahoton na al'umman da suke zaune a daji wanda suka koka da cewa ba jami'an tsaron sojoji sun rurusa musu gidajensu, wanda su ma fa guri ne da ya haɗa Musulmi da Kiristoci, ya sa muka ji ta bakin wasu daga ciki har da iyaye mata wanda suka bayyana irin tashin hankali da suka tashi da shi, da kuma fa cewa fa ba fa inda za su kwana su da 'ya'yansu. Gashi fa a yanzu an rusa musu gidajensu, ga ta bakinsu.
Christine Peter.
To baba, me ya faru da ke muka ganki hankalinki a tashe?
Hankalina ya tashi, ina nan a kinana a kwance. Sai na ji bindiga kpakpakpakpakpakpakpa. Na ce me ya faru? Sun shiga ɗaki, da an shiga ɗaki, yara wannan suna tare da ni, an duke shi, an duke shi, an duke shi, ni na kuka, na ba wayo, wayo, wayo. Before I see am, they enter house. They start to do thing. They scatter my house. They come outside. They start to
Suwa suka faffasa silin ɗin?
Eh?
Su wane ne?
Soldier. Soldier ne ya fashe. Har dem fita outside, I cry.
Sunana Regina Vincent.
To mun ganki hankalinki a tashe.
Gaskiya tashi. Ya tashi. Mai gidana ya mutu. To yanzu kuma nan kuma da na yi ƙoƙari na yi gini har na kai inda ya kamata in rufe ne, yanzu ina ƙoƙarin rufe, sai ga yana kawai na ji kwana ɗaya kawai abu gwaram. So ina ne na godiya ma gwamna namu yadda ya tsaya mana, ba abun da zan ce mishi sai dai godiya. Don jiya din na gaskiya na gode ma, in ba shi ba ne ya taimake mu wannan ba, gaskiya ba san inda muke ba. Har mutuwa ma za mu yi, don yarinya na wannan ma kin ganta ma jiya ta ce ina za mu shiga, a ina za mu fara, ina za mu fara, da kaya sun yi tsada, ba mu san da za mu fara ba.
Na ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ku taimake mu, ku taimake mu. Ba wanda ya kalle mu. Suka yi aikin su lokacin daga nan na tafi unguwan Alhassan na iso ba takalmi, ba hijabi, muka yi gudun hijira. Yar uwana ta faɗi ta sume, ba su kalle mu ba. Aka kira mai mashin ya ɗauke ta, suka ce ba wanda ya isa. Da ƙyar aka samu aka fitar da ita asibiti, ta kai awa nawa ba ta farfaɗo ba. Duk da haka yadda suka gama abin da za su yi suka tafi. Kamar sun ɗan ba mu rata kwana 5, kuma rannan he ga sun dawo, ana kiran mangariba, an ɗauki buta za a yi sallah, ba mu yi sallah ba. Kuma he ga shi ma sun zo suna ta sare ɗakuna, sauran kayan da bai lalace ba duk suka kakkarya mana shi.
Sunana dai Hassan Suleiman, kuma an fi kirana da Arama domin ni almajiri ne.
Kai ma ya shafe ka ne da muka ganka a gidanka?
Ƙwarai da gaske, wannan da kake gani shine gidana da na ƙoƙari Allah ya taimake ni da ƙwazona da ƙarfina na gina, ba tare da ina ɗauke-ɗauke ko ina shaye-shaye ba. Na nemi halal ɗina ne ba tare da gwamnati ta ban aiki ba. Na nema na gina abuna. Ga wani kwamandan muka samu wanda yake gaskiya mutum ne wanda yake gaskiya ba da imani. Ko da dabbobi ne suke a zaune a wajen nan, a saurari darajar da Allah ya ba su na numfashi da su ma halitta ce, ballantana wannan waje gunmu ne. Muna da shaida, muna da takardar waje, an tabbatar gunmu ne. Amma mutumin nan ya zo ya ɗauke mu kamar 'ya'yan awakai, dare da rana ya zo ke rusa mana abin da muka gina, kuma ya san dukiya muka sa muka gina. A gidan rediyo na DITV Alheri Radio, muna musu godiya. Allah ya saka musu da alheri. Ban dai san sunan shugabansu ba gaskiya, amma ina ganin TV Da Hakim Baba Ahmed, ina godiya gare domin wannan gidan TV ina kallon shi sosai da sosai.
Alhacin da Takin Baba Ahmed.
In ba dan yanzu ma an yanke min wuta gidana ba, da yanzu haka ina tabbatar maka ina daga cikin gidan TV da nake kallo.
Ibrahim Ashabu.
To me zaka ce daga wannan abu da kuka tashi da shi?
To, mu dai mun wayi gari kawai haka suke bi suke bubbuge mana gidaje. So yanzu mu mun kai kukanmu a kan a gwamnati ta duba abubuwan nan da ake mana. To, ba su saurare mu ba. An masu magana sai su ce ba, in an aika mashi sai ya ce ba daga gare shi ba ne, kuma a wayi gari su buge nan, su je can, su nan, su nan, mun rasa gane kan lamarin shi.
Sunana Jibrin Sahabi, unguwar Lauya.
To me zaka iya cewa?
Da farko, assalamu alaikum. Muna roƙon arziki ga gwamnatin Najeriya na farar hula, kuma gwamnati mai adalci, akan abubuwan da ke faruwa da mu a nan. Muna zanne a wannan wuri shekara sama da 250 muke zanne a wannan wuri. Wannan bariki ta zo ta same mu ne a wannan wuri. Hasali ma akwai inda ma aka ɗauka aka siyar mata da ta roƙa arziki aka bata wannan wuri. Yau bariki ta girma, mu take kuntata mana, tana kuntata mana. Duk abin da muke da ita shekaran mu, ita da kankin kanta shekara 60 ne take a nan. Sun mana sun zagaye mu da katanga, filayen da ba nasu ba. Ba mu da hanya na shiga, ba mu da hanyar fita. Gate ɗin da suke mana da muke wucewa, sun ce sai mun yi gate pass. Mun bi umarni, mun gate pass. Yau gashi sun karɓi gate pass ɗin, kuma sun ce ka a ƙare mana.
Ni ne mai suna Emmanuel Daniel.
To, me za ka iya cewa?
To, gaskiya muna kira ga gwamnati ta interfere a cikin wannan issue din tamu da sojoji. Gaskiya sun zo, wannan kwamanda ya zo yana wulakanta mu fiye da wulakanci. Muna wannan gurin bisa da shekara 300 muke zama wannan community. Amma yanzu zuwa wannan kwamanda ya zo, ba neman masu mai angwanne, ba neman sarakuna, kawai sai dai turo sojojin shi kaman zaki ke farauta a daji. In ya zo, duk wani a gan shi a hanya, ko yaro ko babba, sai duka. Duk gidan da suka ga dama su rusa, duk shago da suka ga dama su rusa. Gaskiya gwamnati, muna kira ga gwamnati taimaka mana.
Kun ji jawabansu kenan da suka ce sama da shekaru 300 suna wannan gurin. Ya sa mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Sanata Uba Sani, wanda ya bayyana cewa fa ba zai bari a tashi ko da mutum ɗaya ba a wannan yanki, don kuwa fa hakki ne a kansa da ya kare musu martabansu, da cewa fa ya sanar da shugaban ƙasa da kuma shugaban sojojin Najeriya na ganin cewa fa ga ta bakin gwamnan jihar Kaduna.
Cikin dare sojoji da ke jaji suka addabi mutanenmu, kusan mutum 2,000 ana so a kore su a wurinsu. A matsayin gwamna, dole nan tashi da safen nan na kira shugaban ƙasar Najeriya, na kira National Security Advisor, na kira Christopher Musa, shugaban sojoji. Na ce ba zai yi a kori mutane na ba, dole sai na tabbatar an ga me ake ciki. Shi ne shugabanci, domin mutum ɗaya in an kore shi, ba mu kare mishi darajar shi ba, ba mu kare mishi martaban shi ba, gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ta yi ba, saboda dole mu kare martaban al'umma.
Da fatan cewa za a share ma wa'annan al'umman hawayensu na ganin cewa fa sun koma gidajensu. Ƙarshen watan kenan, Abubakar Halidu Mafa.